Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi ne a kashi na 80 da bayan sallar la'asar suka fito domin yi musu rakiya zuwa mota, da Allah ya yi taimako Siyama da Zara sun tafi makaranta, da an sha kuka idan suka ga an tafi musu da Haidar, an kuma tafi musu da Antinana. Bayan wucewarsu, mama sai ta ji gidan babu daɗi, don tun da Nana ta dawo daga Lagos ko bakin gate bata taɓa fita ba sai yau. Sai take jin kamar za ta ƙara nisa da ita ne. Shigowar Baffa ne ya sa ta ɗan ji daɗi a ranta, ko ba komai zai rage mata kewa, don Baffa akwai ban dariya. Mama ta ce, "Har ka kai su?" Baffa ya ce, "Eh mama, ai yau saura kaɗan su sha dukan latti, domin Siyama kullum ita ke ɓata wa mutane lokaci." Mama ta ce, "Duk ɗokin ganin Haidar take shi yasa, amma ai gashi yanzu sun tafi." Murmushi Baffa yayi ya ce, "To yau dai mama kina ki tana jin maganar zazzaɓi, domin yau Siyama sai ta sha kuka." Dukan wasa mama ta kai mishi ya kauce. Mama ta ce, "Babu zazzaɓin da za ta yi insha Allahu." Haka suka dinga hirarsu har Baffa ya taya mama firar doya domin yau sakwara za su ci. A Kano bayan sun sauka, Yaya Ahmad ya wuce masallaci. Bayan Nana da Anti Aisha sun yi sallah suka fito domin shiga kicin. Nana sai bayan sai yabon kyan gidan take da haɗuwar falon Anti Aisha. Har Nana tana cewa, "Anti, yanzu duk kyan gidan nan tashi za ku yi?" Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Ai ya zama dole, suna so mu tashi saboda ginin da Honi yake gidan a haɗe yake da na Yaya Sadiq. Kin ga kuwa idan muka koma magana kewa ta ƙare, domin kina buɗe gate za ki faɗo gidana." Suka sa dariya, haka suka dinga aikinsu gwanin sha'awa har suka kammala. Bayan sun yi sallar isha, Nana ta saka turaren wuta masu sanyin ƙamshi, nan da nan ya gauraye da sanyin AC. Gidan ya ɗau ƙamshi. Bayan sun yi wanka suka haɗe a kan dining domin cin abinci. Yaya Ahmad yana ta kallon Anti Aisha don ganin yadda farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa. Yau ga su ga Nana a garin Kano. Bayan sun gama cin abinci, falo suka koma suna kallo. Ganin har kusan 10 ya sa Nana ta ɗauki Haidar ta ce, "To manyan masoya, good night." Dariya suka sa baki ɗaya. Yaya Ahmad ya ce, "Kai daɗina da ke ƙanwata akwai ganewa, dama so nake mu je mu kwanta, amma my love sai share ni take." Dariya Nana ta yi ta ce, "To bari in muku ta Hajiya Babba ta ce ba zan raba ƙauna ba." Suka tuntsire da dariya. Nana ta nufi sama da Haidar direct ɗakin Anti Aisha suka wuce, ta kwantar da Haidar kafin ta tofe shi da addu'o'in tsari, ta kashe musu hasken ɗakin suka kwanta. Bayan Hajiya Babba ta samu Alhaji Tahir akan komawar Nana gidan Yaya Sadiq da zama, Alhaji Tahir ya ce, "Kin ce za ta fara karatu a Kano, to ya batun iddata?" Salati Hajiya Babba ta sa ta ce, "Wallahi Yaya shaf na manta da batun idda a kanta, saboda auren nata ne gaba ɗaya ya fice min a rai. Ni gaba ɗaya ma mantawa nake ta taɓa wani aure." Alhaji Tahir ya ce, "Ai dole ne ki manta saboda wannan masifa taki ko gajiya ba kya yi idan kika fara. Don haka Nana za ta ci gaba da zama a gidan Aisha har sai ta kammala iddarta kafin ta fara zuwa university." Hajiya ta ce, "Wannan gaskiya ne, ai dole mu bi dokar Allah. Allah ya ƙara girma Alhaji Babba." Kafin suka yi sallama ta tafi. Matan Alhaji Tahir suna "Hajiya tsaya ko farfesu ta sha." Hajiya ta ce, "Ba gurinku na zo ba, wajen ɗan uwana na zo, kuma mun gama magana da shi, saboda haka kun ga tafiyata." Sanin halin Hajiya yasa suka yi dariya tare da yi mata rakiya mota. Tana da kirki da son zumunci, sai dai kuma tana da faɗa sosai. Idan kuma ka fahimci abin da take so da wanda ba ta so, za ku zauna lafiya da ita. Sai da Nana ta yi wata 3 cif a gidan Anti Aisha, kuma zuwa lokacin har Nana ta saba da Anti Rukayya.
Domin Anti Rukayya tana da kirki sosai. Nana sai ta zama 'yar gata gida biyu, Anti Aisha tana ƙaunarta da Yaya Ahmad, gashi shi ma Yaya Sadiq da Anti Rukayya suna nuna mata ƙauna. Nana ta ce zuwa wannan lokacin babu abin da za ta yi wa Allah sai godiya, domin farin cikinta ya dawo ta kowane ɓangare. Bayan Nana ta gama idda, ana gobe za ta fara zuwa BUK, Anti Rukayya da Yaya Sadiq suka zo gidan Anti Aisha, wai sun zo ɗaukan Nana. Bayan sun zauna an sha hira an ci abinci, Yaya Sadiq ya ce, "To Momin Haidar, mun zo ɗaukan Nana ne yau domin an kammala komai na dangane da fara zuwa makarantarta, shi ya sa muka zo ɗaukanta." Anti Rukayya ta ƙara da cewa, "Dama ni ma zaman gidan baya min daɗi idan Yaya Sadiq baya ƙasar, shi yasa na ji daɗi da Hajiya ta ce Nana za ta dawo gurinmu da zama." Shiru Anti Aisha ta yi, bata ce komai ba. Yaya Ahmad ya ce, "Amma dai gaskiya hukuncin Hajiya ya mana tsauri da yawa. Haka kurum muna tare da yarinya sai kuma a yi mana yankan ƙauna." Dariya Yaya Sadiq ya yi ya ce, "Idan ka ji haushi sai mu ƙara zage dantse wajen kammala ginin gidan nan. Kaga idan aka yi haka shi kenan an zauna lafiya." Murmushi Anti Rukayya ta yi ta ce, "Haidar, wai ya maganar odar kayan falon mu ne? Kin ga ya kamata a ce tun yanzu mun fara shirye-shiryen komawa sabon gidan nan." Harara wasa Anti Aisha ta yi mata ta ce, "To sarkin zumuɗi, ai sai ki yi wa mijin naki magana su mai da hankali kan ginin kafin mu fara odar kaya." Dariya suka tuntsire da shi. Ya Ahmad ya ce, "Sweet, kada ki ji komai, very soon za mu kammala ginin nan ko don su dawo mana da nanar mu kusa da mu." Anti Aisha ta ce, "Ai wallahi ko yanzu ba bar musu na yi ba, aro na basu, kuma duk sanda na buƙata sai sun dawo min da abuna." Ganin yadda ta yi maganar ya sa suka ƙyalƙyale da dariya. Yaya Sadiq ya ce, "Dare na yi, Maman Haidar, ki mana kiran Nana mu wuce." Jiki a sanyaye Anti Aisha ta miƙe ta haye sama, direct bedroom ɗinta ta nufa. Tana shiga ta tarar da Nana tana wa Haidar wasa, sai dariya suke ƙyalƙyalewa. Murmushi Anti Aisha ta yi tana kallon su cike da sha'awa. Sai sannan Nana ta kula da shigowarta. Ta ce, "Anti, sannu da shigowa." Ƙarasawa gefen gado ta yi ta zauna. Haidar ya kwanto a jikinta yana faɗin, "Mommy." Nana ita ma sai ta yi yanda Haidar ya yi, ta kwanto a jikin Anti Aisha tana faɗin, "Anti." Murmushi ta yi ta shafi matinsu. Ganin yanayin fuskar Anti Aisha ya canza ya sa Nana ta ce, "Anti, kina lafiya kuwa? Me ya same ki? Ko baki jin daɗi ne?" Murmushi ƙarfin hali ta yi kafin ta ce, "Yaya Sadiq da Rukayya suna jiran ki a ƙasa, wai ki zo ku wuce." Zumbur Nana ta miƙe daga jikin Anti Aisha kafin ta ce, "Wallahi Anti, ba zan bi su yau ba. Ba an ce sai na fara zuwa da sati ɗaya ba kafin in koma gidansu?" Kamo hannunta Anti Aisha ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Nana, kin san Rukayya ita kaɗai ce bare a cikinmu. Idan muka yi mata haka za ta ce mun yi mata 'yan ubanci. Kin ga ita ma tana da ƙanne da yaran 'yan uwa, amma duk da haka bata ɗau kowa ba. Da aka ce za ki zauna a gidanta sai murna take. Yanzu idan kika ƙi binta, me kike so ta ce? Kuma shi ma Yaya Sadiq ba zai yarda ba, bare kuma Hajiya ta ji labari, ai mun kaɗe har ganyenmu. Saboda haka ki yi haƙuri, a ko da yaushe kike son zuwa kina da dama, babu mai hana ki." Cikin kuka Nana ta ce, "To driving ɗin fa, wa zai koya min?" Yadda ta yi magana ya sa Anti Aisha ta tsirewa da dariya. Kafin ta ce, "Wannan shine matsalar ki?" Shagwaɓe fuska Nana ta yi kafin ta ce, "Ni matsalolina suna da yawa. Na farko raba ni da antina da rabin raina Haidar, sai kuma Yaya Ahmad, da kuma raba ni da wannan lallausan gadon." Dariya Anti Aisha ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "To ai gidan Yaya Sadiq ɗin ma za ki samu irin shi. Sannan yaushe kike ganin ya kamata mu je Lagos a kwaso kayanki? Don wallahi ba bar musu zami ba." Murmushi mai ciwo Nana ta ce, "Ko da an kwaso kaya, me za mu yi da su anti? Babu abin da za mu yi da su, kawai a bar su ko don Daddy, domin na san idan yana ganin su zai dinga jin daɗi." Salati Anti Aisha ta saka tana tafa hannu kafin ta ce, "Kina cikin hankalinki kuwa Nana?" Nana ta ce, "Wallahi rasta nake anti, kada ki ga laifina, ba wai ina son shi ba ne, kawai ina tuna son da ya yi min ne na tsakani da Allah. Ya so ni kamar yadda ya haifa. Zamana da shi san bai cutar da ni ko kaɗan ba, kawai tsakaninmu aka shiga." Anti Aisha ta ce, "Allah ya wadaran naka ya lalace. Yanzu Nana, duk da irin abin da mutumin nan ya yi miki shine har kike cewa bai cutar da ke ba?"
Ai kowa ya cutar da ke, babban cutar kuwa tunda ya mayar da ke ƙaramar bazawara. Wannan abu kullum shi yake min ciwo a rai, amma shi ne don shashanci zaki ce bai cutar da ke ba? Murmushi Nana ta yi, ta ɗau hijabi ta saka kafin ta ce, sai da safe anti. Fusgota Anti Aisha ta yi kafin ta ce, ni zaki man nawa hauka Nana? Ina magana shine zaki tafi ki bar ni saboda na taɓo Baba Ma'azzam? Murmushi Nana ta sake yi ta ce, haba dai anti, ni na isa in manna miki hauka akan wani mutum daban? Kawai rashin fahimta ne, Anti Aisha ta ce. Na gode Nana, babu komai, sai da safe. Jikin Nana sai ya yi sanyi, ta ƙarasa ta roƙo hannun Anti Aisha ta ce, don Allah antina ki yi haƙuri, wallahi ba son shi nake ba, kyautatawa ce ta sa na faɗi haka, amma ki yi haƙuri don tun da na je Lagos babu wanda ya ƙaunace ni tsakani da Allah sai shi, shi ya sa na faɗi haka. Sagir ya ƙaunace ni ne saboda yana son jikina, amma Daddy son tsakani da Allah ya yi min. Anti Aisha ta ce a ranta, ka ji shashanci, wai son tsakani da Allah. To shi ma ai saboda jikinki ya soki, daga bisani kuma ya rabka miki saki har biyu, amma kina maganar son tsakani da Allah, amma ya maida min ƙanwa ƙaramar bazawara. Ai kuwa ba zan daina mishi Allah ya isa ba. Nana ta ce, anti sai da safe, suna jira na. Harar da Anti Aisha ta yi kafin ta ce, ai ko da za ki tafi kya ɗibi kayan sawa ko? Nana ta ce, babu abin da zan ɗauka anti, saboda idan na ɗauka gani zan yi kamar na rabu da ke. Gara kawai in yi amfani da kayan da Yaya Sadiq ya siya min shi da Anti Rukayya. Sai lokacin Anti Aisha ta yi murmushi, dama ita ƙarin haushinta bai wuce tafiyar Nana ba, ga kuma haushin Baba Ma'azzam. Buɗe baki ta yi a hankali ta ce, to shikenan Nana, sai da safe. Kallonta sosai Nana ta yi kafin ta ƙarasa, ta rungume ta tana faɗin, zan yi kewarki anti. Shafa bayanta Anti Aisha ta yi kafin ta ce, Nana, Nana. Ganin Nana za ta fara kuka ne yasa Anti Aisha ɗago ta ta ce, Nana, na ce zuwa wannan lokacin na fara gajiya da kukanki. Ɗago kai Nana ta yi ta ce, haka ma za ki ce anti? Anti Aisha ta tuntsire da dariya. Nana ta janye jikinta za ta fita. Anti Aisha ta riƙo ta ta ce, I'm sorry bloody, wasa nake miki. Murmushi Nana ta yi ta ƙara kusa da Haidar wanda har ya yi bacci, ta sumbace shi ta ce, zan yi kewarka my son. Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, ba don kar a ce na cika ƙorafi ba, da na ce gaskiya Hajiya Babba ta raba ƙauna. Nana ta sa dariya. Suka fita zuwa falo, hannun su riƙe da juna. Suna sauka Anti Rukayya ta ce, barka, kin samo kin ɓamɓaro ta da ƙyar ko? Suka sa dariya. Yaya Sadiq ya miƙe ya ce, tunda Allah ya sa sun fito mu je ko? Miƙewa Anti Rukayya ta yi. Anti Aisha suka yi musu rakiya zuwa mota. Ko da aka zo wajen shiga mota sai Nana ta ƙanƙame Anti Aisha ta fara kuka. Yaya Sadiq ya ce, ikon Allah sai kallo. Shin Ahmed, me kuka yi wa ƙanwata haka ne da har ta saba da ku fiye da ni? Murmushi Yaya Ahmad yayi ya ce, dalla malam, ka yi mana shiru, kun zo kun ɗauke mana ƙanwa kuma shine har kake wani tambayar me muka yi ma ƙanwarka. Ai daɗin abin mu ma ƙanwar mu ce, ba kalan dangi muka yi ba. Suka tuntsire da dariya. Yaya Ahmad ya ce, ki yi haƙuri kin ji ƙanwata, kin san kukanki yana taɓa zuciyar my love. Kada ku tafi ku bar ni da rarrashi. Suka sa dariya, da ƙyar suka rabu. Nana sai kuka take. Haka Yaya Ahmad ya ja hannun matar shi suka shige ciki. Zuciyar Anti Aisha babu daɗi. Kash, masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.